Ne Auwal Ɗahir Mahmud ke tare da ku a yau a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka bayyana muku tun a bidiyoyinmu na baya, su ma Facebook sun bullo da wani sabon tsari wanda suka shigo da kwastomominsu su ma su shiga ciki a dama da su, ta yadda za su yi amfani da damar da suke da ita ta mallakar Facebook account domin su ma su samu wani abu na alheri a cikinsa. Insha Allah za mu nuna muku yadda za ka yi creating page cikin Facebook account ɗinka, ka ɗauke shi ka raine shi har ya kai ga a iya biyan ka kuɗi. Ga wanda ya kasance wannan shine shigowarsa wannan channel mai albarka na farko, kada ya manta ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya liking tare da yi mana comment a cikin wannan bidiyo namu, domin wannan ne abin da zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ta hanyar comment ne za ku iya bayyana mana shin me ya kamata a ce mun mai da hankali a kai, kuma bidiyon da muke suna burge ku ko ba sa burge ku. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu domin mu fara bidiyon.
Audio Jungle.
Kamar yadda muka yi bayani tun a karan fari, shi ma Facebook ya bullo da wani tsari wanda su ma waɗanda suke da account a cikinsa za su shigo cikin cin moriyar abin da ake samu a cikin Facebook ɗin, kamar yadda sauran kamfanonuwa irin su YouTube suke gabatarwa. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo namu za mu yi muku bayani filla-filla yadda za ka buɗe Facebook page. Abin da ya kamata a ce mutanenmu su fahimta shine mafi yawanci harkar social media ana samun kuɗi ne ta hanyar talla. So shi ma Facebook wannan tsarin da ya fito da shi, ya fito da shi ne ana samun kuɗi ta hanyar abin da ya shafi talla. Don haka idan ka cika sharuɗan da shi Facebook yake da buƙata, abin da zai fara yi shine zai saka ma talla. Idan ba za ku manta ba ko kuma idan kuna lura, za ku ga cewa ƙarshen shekarar da ta gabata Facebook sun bullo da wani tsari da zaka ga cewa yayin da kake kallon bidiyo akan Facebook, za ga ya dan tsaya na dan sakan 1, 2 zuwa 3, sai ga an sako ma talla, daga baya kuma sai a baka dama ka ci gaba da kallon bidiyon da kake kallo. So wannan abin da kuke gani tsarin shi ake kira da Facebook monetization. Facebook monetization tsari ne da Facebook suka fito da shi wanda suke ma'amala da su suke da peji. Peji, idan na ce peji ba na nufin Facebook account. Facebook account daban, Facebook group daban, peji kuma daban. To su tsarin Facebook monetization yana aiki ne akan Facebook peji, peji na Facebook, peji na Facebook. Za ku ga pejika da dama wanda za ka ga cewa a yanzu haka suna da likers ya kai 20,000, 30,000, wasu ma har zuwa 100,000. Irin waɗannan fejikan da aka gina su, aka raine su kuma suka girma, su Facebook ya fito da tsarin da zai riƙa ba su wani abu ta hanyar saka musu talla akan waɗannan fejikan. Yayin da mutane suke bibiyar wannan fejikan, suna ganin wannan tallan, su kuma suna biyan su. Don haka shawarar da zan ba wa 'yan uwa a nan wurin shine, idan kana da wani feji na Facebook, ko yaya yake, ko da a ce bai da mabiya da yawa, ka yi ƙoƙari ka raina abinka, kada ka yi sakacin da watakila za ka iya rasa shi, ko wani ya zo ya ƙwace ma, ko kuma ka sayar da kuɗi ɗan ƙalilan ko wani abu makamancin haka. Yanda za ka rene shi ko ba wani abu ba ne. Dukkan wani feji ko kuma group ko kuma duk wani abu da kuke gani a social media, ba wani abu yake girmama shi ba. Mafi yawanci wannan aiki ake yi akan wannan abin. Aikin da ake yi akan wannan feji ko kuma group ko kuma wannan account ɗin shi yake tabbatar da mutane su riƙa bibiyar wannan abin. Don haka kai ma idan watakila wane ko wance suna da likers ko kuma suna da viewers ko kuma suna da duk abin da suke da shi adadi kaza, idan kai aiki tukuru, kai abin da ya dace, insha Allahu kai ma zaka zai zamanto cewa ka samu wannan damar, ma'ana ka tara mabiya kamar yadda su Facebook suke da buƙata. Abin da Facebook suke da buƙata shine ka samu like, like, like. Idan na ce like, ina nufin like, like na wannan pejin da za ka yi monetizing ɗinsa, ya zamanto cewa ya samu like guda 10,000, like guda 10,000, like guda 10,000. Ina nufin like guda 10,000. Bayan wannan peji naka ya samu like guda 10,000, abu na gaba da Facebook suka sa sharaɗi shine ka ɗaura bidiyo a cikin wata 2 ya samu biyu guda 200. Ko da a ce ka ɗora bidiyo guda 10 ne a cikin wannan watan, in dai a cikin wata ɗaya ka samu biyu guda 200, so waɗannan sharuɗan guda biyu su za su baka dama ka yi applying Facebook monetization, kuma Facebook su amince da wannan abin. Da zarar ka yi applying Facebook monetization kuma Facebook sun yi confirming ɗin application ɗinka, abin da kawai za ka fara gani akan pejin ka shine su fara saka ma talla.
Yayin da ya kasance sun fara saka ma talla kuma, to shikenan, al'amari ya riga ya kama kenan. Daga wannan lokaci kuma za su fara biyan ka a duk ƙarshen wata. Abin da dai muke fata shine ku tabbatar da cewa kun kalli wannan bidiyo daga farkon sa har ƙarshe, saboda kun amfani da abin da muke da buƙata al'ummar mu su amfana a cikin sa. Kafin dai ka mallaki page ko group, kamar yadda muka sani, dole sai idan kana da Facebook account. So therefore, kamar yadda kuke gani, wannan shine Facebook account ɗina. Wannan shine Facebook account ɗina kamar yadda na shigo shi yanzu. Wannan shine Facebook account ɗina. So yanda yake ɗin nan, ina da Facebook account. So sai idan kana da Facebook account ne, daga nan kuma zaka mallaki abin da ake kira group ko kuma page. Don haka idan kana da Facebook account, wannan shine matakin farko. Then abu na biyu da zaka yi shine ka buɗe page na Facebook. Yadda kuma ake buɗe page na Facebook shine kamar yadda kuke gani, wannan shine wurin da zaka taba. Idan ka taba wannan slide bar din na bangon hagu, dan zaka ga dialog haka sun fito kamar guda, ga sunan barjik da dama daga farko har zuwa ƙarshe. Therefore, idan ka kalla, zaka zo nan wurin, zaka ga an rubuta "video on watch", "most recent", "messages", "groups". Dan daga nan ga pages nan, wannan kenan. So idan ka taba pages, zaka ga adadin pejikan da kake da shi. Duk da muna da peji akan ainihin wannan account din, so therefore za mu yi ƙoƙari mu nuna wa abin da za mu yi ƙoƙari. Duk da muna da pejika akan wannan ainihin Facebook account din, za mu yi amfani da create wannan. So therefore, domin wanda watakila bai san inda ake yin creating page ba ya sani, a ɗauke shi tun daga matakin farko har ya zuwa ƙarshe. To kamar yadda kuke gani, ga create nan a farko a rubuta "create, discover, invite, like pages". So therefore, abinda zaka fara yi, abinda zaka danna a nan wurin, tunda kai sabon page ne zaka yi creating, then sai ka zo kan create ɗin nan. Idan ka danna create, gashi nan yana budewa. So idan ya danna, gashi nan ya rubuta ma duk turancin ka, wannan ba duk ba shi ya dame mu ba. Then sai ka sa get started. Gashi nan get started yana budewa. Yauwa, idan ka sa get started, dan abin da suke fara tambayar ka a nan wurin shine ka bawa shi ainihin pejin da zaka buɗe suna. Ka bawa ainihin pejin da zaka buɗe suna. Misali, mu bawa pejin suna Arewa Social Media, for instance. Arewa Social Media. Wannan shine sunan da muka bawa group din. So therefore, idan ka rubuta sunan group din, then sai ka danna next. To kun gani, "The name Arewa Social Media is invalid. We have suggested Arewa Social Media." So therefore, idan suggesting ɗin nan ya ma, to shikenan. Idan bai ma ba kuma, sai ka canja suna. To misali yanzu ka zo ka sa Kano Online. Kano Online, yanzu mu rubuta Kano Online, bari mu ga if it is available, dan zai ban mu wuce. To kun ga yanzu abin da suke so shine sai mun maida wannan online din ta koma ƙaramin baki. So there is no problem, sai ka maida shi babban bakin kamar yadda suka nuna. Sai ka zo ka ce Kano Online. Gashi nan mun saka Kano Online. Za ku ga idan har sunan ya musu, za su bar mu mu wuce. To kun ga suna yayi, sun bar mu mun wuce. To yanzu next wuri da za su kawo ka shine ka zaɓi shin wanne category. Idan aka ce category, shin me za ka riƙa sakawa akan pejin naka? Abinda za ka riƙa sakawa, idan ka samu su abin da za ka riƙa sakawa akan pejin naka, wannan shine zai ba su dama su riƙa jona ka da irin mutanen da suke da alaƙa ko kuma suke da buƙatuwa da wannan abin. Don haka yanzu za ka yi suggesting, ga su nan. Idan ka taɓa dialog ɗin, za ka gan su kala-kala. Misali, idan ya kasance kai abin da kake so ka yi shine za ka riƙa saka wa mutane labaran abin da ya shafi bal, then you put, kai ka zo nan wurin, ka zo ka sa sports misali. So idan ka saka sports, then za ka zo nan subcategory, gashi nan kamar yadda kuke gani. Then za ku zo sport link, ma'ana idan kana so watakila duk link da ake yi na ƙasashen Turai da ma namu na gida, ka riƙa saka wa mutane labaransa da duk transfer da sauransu, then sai ka zo ka sa sport link a nan wurin. Idan ka gama, ka gama da wannan stage din kenan, ka sa category da subcategory ɗinka, sai ka danna next.
Gashi nan yana buɗewa. To gashi nan dai yana processing, yana ƙoƙari zai buɗe. Gashi nan yana processing, yana ƙoƙari zai buɗe, kamar the network is very low. So gashi nan ya buɗe. So therefore idan kana da website da zaka yi amfani da ita, sai ka saka a nan gurin. Idan kuma baka da website, kamar yadda suka nuna, mu mu assuming cewa ba mu da website, then sai ka danna skip kamar yadda kuke gani. So abu mai muhimmanci shine gashi nan ka riga pejin ka an rubuta mai Kano Online, gashi nan an rubuta kamar yadda kuke gani. Abu na gaba da zaka yi shine zaka zo ka saka profile picture, ma'ana profile ɗin da kake so ya nuna akan ainihin icon na wannan peji ɗin da ka buɗe kenan. Gashi nan sun zaba ma wannan ke ɗin, wanda shine farkon sunan da yake kan peji ɗin, suka zaba ma shi a matsayin profile picture. So therefore idan kana so ka canja, sai ka zo nan change photo, gashi nan ka taba change photo. Idan ka taba change photo, gashi nan yana buɗewa. Wannan zai buɗe min ainihin hotunan da suke kan wayata, sai na zaɓi wanda nake so sai na saka. Wannan shine. Gashi nan yana buɗewa. Wannan hotunan da suke kan wayata kenan, sai mu zaɓi wanda muke so mu saka domin mu yi amfani da shi. Bari mu koma nan sai mu ɗauko hoto kawai mu ɗora shi. Idan muka ɗora, yawwa, to bari, yawwa, wannan mu ɗauka wannan shine profile picture ɗinmu. Mun ɗauka mun saka. Gashi nan yana processing, zai ɗora mana shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan a sama wurin da ke ɗin nan take a karan farko, profile picture ya fito. So therefore sai ka zo ka danna next. Yanzu ka gama da profile picture, ka dai gama da profile picture, yanzu ka danna next, yana processing, zai buɗe ma next stage da ya kamata a ce ka cike kuma again. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana ta processing. Yawwa, ya buɗe next stage. So ga wani abu which is very important, which is cover page. Cover page yana bayani, cover page is very important. In fact, yana bayani ne kan irin shin mai pejin ya kunsa. Da cover page ne mutum daga zarar ya ga pejin ka, kafin ya shiga cikin shi zai iya gane dame dame ma zai iya samu a cikin peji. So therefore yana da kyau shi wannan cover page din ka yi ƙoƙari wurin ganin cewa ka shirya shi yanda ya kamata, ka yi mai ado da kwalliya, ka yi bayani a taƙaice, ma'ana description na duk abin da kake gabatarwa a wannan pejin, saboda wannan ne zai ba audience ɗinka, ma'ana wanda suke ziyartar pejin ka, easy access ko kuma easy understanding na abin da kake gabatarwa a wannan peji ɗin. So don haka tunda ba mu da cikakken abin da za mu iya amfani da shi mu dora a matsayin cover page, za mu iya skipping. Amma idan watakila kana so ka dora wannan, gashi nan, gashi nan wannan upload picture, upload photo I mean, shi zaka zo ka taba. Kana taba shi kamar yadda ya kai ma a baya, zai kai ka wurin da zaka je ka saka hoto. So da tunda ba mu da buƙatar, ba mu shirya profile picture ba, then you can skip. Later in a day idan ka shirya profile picture, then sai ka zo ka saka. Therefore za mu yi skipping yanzu a karan farko. Gashi nan mun yi skipping, zai kai mu zuwa stage na gaba. Mun yi skipping, zai kai mu zuwa stage na gaba. Therefore daga baya za mu zo mu adding cover photo kamar yadda suka nema. So as we can see, yanzu abinda wannan yake nuna mana, wannan pejin da ya buɗe yanzu yana nuna mana cewa mun yi creating peji, cikakken peji akan Facebook. Abinda kawai ya rage mana shine ya za a yi mu shirya shi, ko kuma mu tsara shi, ko kuma mu neman mai audience, ko kuma mu saka abubuwa a cikin shi. Don haka a yanzu wannan pejin abin da yake nuna mana shine ka riga ka gama buɗe peji, cikakken peji akan Facebook. Abin da ya rage shine yaya za ka saita wannan pejin ya jawo ma likers, yaya za ka ɗora hotuna ko kuma bidiyoyi ko kuma labarai waɗanda suke masu jan hankali wanda zai ja hankalin mutane su kalla, yaya za ka saita dukkan abin da ya kamata ka saita wanda haka zai baka dama mutane su bibiyi pejin ka kamar yadda ake da buƙata. So therefore domin jin waɗannan da ma wasu abubuwa da ma harkar monetization, yadda za ka ɗora tallan akan Facebook page ɗinka, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Insha Allahu za mu yi muku bayani filla filla game da wannan da ma wasu abubuwan da suka shafi harkar social media waɗanda ake amfani da su a samu kuɗi cikin sauƙi da izinin Allah. Abin da muke da buƙata ga masu bibiyan wannan peji shine idan yau ne ka fara zuwa wannan peji, ka yi mana liking, ka yi mana subscribing da comment ta yadda za mu ƙara inganta ayyukanmu, domin hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Wassalamu alaikum.
Audio Jungle.